Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Nur. Wanda marubuciya Mrs. AM ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda miƙewa ne da sauri ina son guduwa cafko ni ya ce me za ki tafi ki bar ni muna cikin hira mai daɗi. Turo baki ne na ce to ba kai ba ne kake bani kunya? Murmushi ya ce to na daina yanzu zo ki faɗa min me za ki dafa ma baƙinki gobe? Shiru na ina tunani sannan na ce me zan musu yayana? Ka san 'yan gayu sun fi son kayan Turawa, ni kuwa ba iya su ne ba. Hararta ya yi ya ce in dai su Daddy ne komai ma suna ci, sun fi son abincin gargajiya. Kin ga Daddy na san yana son tuwon semo miyar ganye sosai. Mami ce dai ban san me take so ba, amma ko Khalifa yana son tuwo shi ma. Shiru na ina tunani kafin na ce amma yayana kawai sai su zo shan ruwa kuma a ba su tuwo su ci. Gyaɗa kansa ya ce i mana, bayan asham ba sai su ci ba, ko ki ba su su tafi da flask ɗin sa yi sahur da tuwon. Gyaɗa kai dai na ce i kuma haka ne tunda suna son tuwon. Sai na yi musu kunun gyaɗa da ƙosai ko in haɗa da yam balls tunda ina da komai na haɗin. Murmushi kawai yake. Yana kallo na sai na ce yayana suna cin awara in soya musu da ƙwai. Gyaɗa kansa yana murmushi kawai. Miƙewa na ce bari na je na dafa zoɓo, da sauri ya ce ki bari sai gobe mana in Allah ya kai mu. Kin ga yanzu dare ya yi, ki zo mu je mu kwanta, yau daren 21. Maraice fuska ne na ce so nake na dafa yanzu yayana in sa a firij saboda ya yi sanyi. In ya so goben sai na haɗa. Ɗaga mun kai yana miƙewa ya ce mu je tare mu dafa zoɓon to. Tare muka dafa zoɓon muna yi ina ba shi labarin yadda muke abubuwanmu da azumi a gida. Har na gama na ɗan jira ya huce na tace sannan na sa a firij. Alwala muka yi muka yi shirin bacci kafin ya mana addu'a mu kwanta. Rungume jikin juna. Abin da muka daɗe ba mu yi ba kenan. Mun kusa makara saboda sai ƙarfe 4 saura muka tashi, alwala muka yi ya ja mu sallah. Ba mu koma bacci ba har aka yi kiran sallar asuba. Sai bayan mun yi sallah sannan muka koma ƙarfe 7:15 na miƙe. Saboda ina son rubuta wa Haruna abubuwan da zai siyo min. Dan ma yanzu da safe kawai suke zuwa makarantar, ba sa yin ta yamma. Ina fitowa kuwa yana ƙwanƙwasa ƙofa. Buɗe masa ne na ce ya jira ni bara na rubuta masa abubuwan da nake buƙata. Ɗaki na shiga na ɗauki wanke a cikin kuɗin cefanen da yake bani. Na haɗa da list ɗin abubuwan da nake da buƙata. Kicin na shiga na ɗauko zoɓon da na dafa jiya na haɗa sannan na zuba a cikin jug ɗina. Na sa a firij, ragowar kuma na ƙulla a leda tunda ban da jarka. Fiye wata leda ɗaya na sa a firij shi ma ya sanyi kafin lokacin shan ruwan. Ɗaki na shiga na ɗauko Ƙur'an na ci gaba da tilawa, saura izu 7 na yi sauka. Shi yasa nake so na yi biyu yanzun kafin ya fito zuwa aiki. Ina cikin karatun ya shigo falo bakinsa ɗauke da sallama, ban amsa shi ba sai da na kai ƙarshen aya sannan na ɗago fuskata ɗauke da murmushi na ɗaura a kan tasa fuskar. Da yanzu kullum in muna tare take ɗauke da fara'a. Gaishe shi na ya amsa yana kallon agogo, a hankali ya ce baki tashe ni ba gashi kin sa zan makara a gurin aiki ko? Siririyar dariya na ina kama kunnuwana na ce sorry yayana. Na ga kana jin daɗin baccin ne shi yasa ban tashe ka ba. Wani kallon ƙasan ido yake aika mata da shi ya ce ko? Da sauri na juyar da kaina ina murmushi don tsaf in na ci gaba da kallon sa yana min wannan kallon zai karya min azumina. Shi ma bai ja da tsawo ba ya ce bari na je na yi wanka na fita don da akwai motar da nake son gama gyaran ta yau. Bayan ya shirya ya fita ban kwanta ba, aiki na fito na fara ragewa har Haruna ya kawo min saƙona. Waken ƙosai na jiƙa sannan na feraye doya na ɗora a tukunya bayan na sa mata gishiri. Bayan na dafa doyar a gefe na ajiye na fara aikin awara. Ina ɗaura awarar a tukunya na zauna na yanka alayyahun da zan yi miyar da shi. Ƙarfe 1 Haruna ya shigo, shi ya taya ni aikin wanda kafin ƙarfe 5 har na gama gaba ɗaya. Kunun gyaɗar na zuba a flask bayan na ɗibar wa Inna nata daban a wani ƙaramin flask. Saboda duk abin da na girka ina zuba mata ko kaɗan ne kuwa. Ƙosai da yam balls ɗin na haɗa a guri ɗaya amma kowanne a gefe daban-daban.
Na zuba na ban haɗa su ba, sai awara da na soya da egg na yi musu sauce ɗin albasa. Sai flask ɗin tuwon semo da miyar alayyahu da ta ji gyaɗa. Ban shiga da su falo ba, a kicin na bar su na shiga ɗaki. Sharewa ne sosai na goge kayan kallo sannan na shiga da su falo na jera. Sai kwandon da na zuba plate ɗin spoon da cups, komai ya yi tsaf-tsaf gwanin sha'awa. Wanke tsakar gidan Haruna ya yi ya fita kafin a sha ruwa ya zo ya ɗauki abincinsa. Wanke toilet ne sosai sannan na yi wanka. Shiryawa ne cikin doguwar rigar atamfa mai ja da baƙi. Ba komai a fuskata daga powder sai kwalli da lipstick. Yana cikin fesa turare ya shigo da mashin ɗinsa, wanka ya shirya cikin ƙananun kayansa masu kyau. Shigowa ya falon, sakin baki yayi yana kallon flask ɗin abinci. Gyaɗa kai ya ce, "Sannu ƙanwata." Dariya kawai na ina murmushi na ce, "Sannu kai ma yayana." Dariya muka yi a tare, wayarsa ce ta yi ƙara, hakan ya sa ya ɗaga yana kallo na, fuskarsa ɗauke da murmushi. Ajiye wayar ya ce, "Ga su nan a ƙofar gida, bara na je na shigo da su. Da su mami su daɗi kuma mu tafi masallaci an kusa sallah." Wani irin tarba su mami za su yi wa Hijab ɗina da ke kan kujera na ɗauka, maroon colour mai hannu, ya min kyau. Ya fito da ƙuruciyata sosai. Ƙara ɗan gyara falon ne duk da komai a gyare yake. Fitowa ne tsakar gidan don tarbar su mami kamar yadda na ji yayana yana cewa. Gefe ɗaya na zuciyata cike da farin cikin yau zan ga wani da ya shafi yayana. Yayin da wani ɓangare na zuciyata kuma yake cike da jimamin yadda za su ɗauke ni, shin za su yi farin ciki da samuna a matsayin surukarsu ko yaya? Turo ƙofar gidan aka yi aka shigo. Babbar mace ce ta fara shigowa tana sanye da lafaya mai kyau, hannunta riƙe da jaka colour ɗin lafayarta. Kallo ɗaya za ka mata ka san cewa ta jiƙu da naira, sai ƙamshi take zubawa, kyakkyawar fuskarta ɗauke da murmushin da ya ƙara mata kyau. Bayanta kuma wata matashiya ce wacce ba za ta wuce sa'ata ba, tana sanye ita da abaya mai masifar kyau. Hannunta riƙe da tsadaddar wayarta, ita ma fuskarta ɗauke take da fara'a sosai. A hankali nake takowa ni ma cikin fara'a, hankalina na ɗan kwanciya daga yanayin fuskarsu, kamar suna da kirki. Sai da na matso kusa da su sannan na durƙusa har ƙasa na ce, "Mami, ina wuni, ya hanya?" Hannu mami ta sa ta ɗago ni tana murmushi ta ce, "Zo daughter ta." Ta faɗa tana rungume ni, ni kunya ma sai ta kama ni. Na sunkuyar da kai a jikinta. Dariya Hafsa ta ce, "Mami, to ki sake ta mana, ni ma na samu na rungume matar Big Bros mana." Saki na mami tai tana murmushi, a ranta ta ce, "Yaya kin dace da surika, Allah ya sa ni ma na samu surika irin wannan mai kunya." Rungume na Hafsa ta ce, "Gaskiya matar Big Bros kina da kyau fa, amma kamar za mu yi sa'anni ko?" Har na buɗe baki zan ba ta amsa mami ta ce, "Ƙyale ta daughter, in har kika biye wannan mai surutun sai ta sa ki ciwon kai." Turo baki Hafsa ta yi, murmushi ne wanda ya fito da haƙorana, a hankali na ce, "Mami, mu shiga ciki. An kira sallah." Falon muka shiga, mami na shiga ta lumshe idonta. Tana ƙara ware hanci jin wani ƙamshi kamar da ta rasa na meye. Ga ƙamshin turaren wuta ga na girke-girke. Zama ta yi a kan kujera tana kallon Hafsa da ta riƙe waist tana bin flask ɗin abincin da na jera da kallo. Kallo na ta ce, "Wai matar Big Bros, duk wannan flask ɗin abincin shan ruwa ne kika yi mana kuma ke kaɗai kika yi su?" Murmushi na ce, "I, na shan ruwa ne." Gyaɗa kai ta ce, "Tabɗijan." Cup ɗin silba na ɗauko wanda na zuba dabinon da na wanke a ciki, durƙusawa ne na miƙa wa mami na ce, "Ga dabino mami, an sha ruwa." Murmushi kwance kan fuskar mami ta karɓi cup ɗin ta ɗibi uku, miƙo min ta yi, na miƙa wa Hafsa. Bayan duk mun ci dabinon da ruwan pure water ɗin da na ajiye a kan tire, kallon Hafsa ne na ce, "Za ki yi alwala na raka ki toilet?" Ɗaga kai tai tana miƙewa ta ce, "Kin san irin su mu ba ma riƙe alwala ko kaɗan." Dariya mami dai ta ce, "Ke kan Allah ya shirya min ke wallahi." Toilet na raka ta sannan na juyo falo, a tsaye na samu mami da alama so take ta yi sallah, tana gani na ta ce, "Yauwa daughter, ban sallah in yi sallah kafin su daɗi su dawo." Da sauri na ce, "Mami, ga ɗaki mu shiga ki yi a ciki." Ɗan murmushi dai ta ce, "A'a, ba sai na shiga ba, na sani ko ɗakin baccin ku ne?" Sunkuyar da kaina ne cikin kunya na ce, "Ɗakina ne, nashi yana waje." Shiga ɗakin mami ta yi, ni ma na bi bayanta. A taƙaice mami ta ƙare wa ɗakin kallo, ko ina tsaf-tsaf sai ƙamshi yake, ga katifar nan an ɗame ta da zanin gado. Da dukkan alama yarinyar tana da tsafta.
Sallaya na shimfiɗa mata ta hau kai, muryar Hafsa na ji tana faɗin, "Mami, kuna ina?" Fitowa daga ɗakin ne ina mata dariya na ce, "Ba dai tsoro kike ji ba ko?" Tana ɗaki tana sallah. Shiga ɗakin ta ita ma sallaya na shimfiɗa mata. Kallo na ta ce, "Matar Big Bros, hijab, wannan mayafin nawa ba zai sallah ba." Kallon saitin wardrobe ne na ga mami tana sallah, ba damar na tsallaka kuma na buɗe wardrobe ɗin. Kallonta na ce, "Mami tana sallah, bara ta idar to sai na buɗe na ɗauko miki." Kallon jikina ta ce, "To hijab ɗinki fa?" Ki bani shi na yi sallah, yunwa nake ji ni. Ni ba daban ba ma sai na yi sallar a zaune. Har zan yi magana kawai sai na cire dai na bata, bin jikina ta yi da kallo. Sannan ta kalli kaina da ba ɗankwali sai ribom na sa na tufke kaina. Amma kana ganin yadda na yi ka san tubarkalla da akwai gashin sosai. Tabɗijan. Hafsa ta faɗa tana daɗa ƙare min kallo. Ta ce, "Ke kuwa matar Big Bros, kina gode wa Allah, kina gode wa Allah. Ga kyau ga gashi da structure lafiyayye. Alhaji dole yaya ya ruɗe ai." Ni dai ban yi magana ba sai juyawa da na kawai don ita na sai juyawa na don fita na ba su guri su idar. In koma in sa hijab ɗina. Yadda ta ga na juya ina tafiya, Hafsat faɗin cap. Make mata baki mami ta wacce ita kanta ta yaba da yanayin halittar surukar tasu. Dariya Hafsat ta yi ta tada sallah ita ma. Sai da suka idar sannan suka fito tare, hijab ɗin Hafsa ta miƙo min na karɓa da sauri na sa. Ɗaki na shiga ni ma don na yi sallah, ina cikin sallah suka shigo gidan. Falo suka nufa direct suna hira. Zama Daddy ya kan kujera yana kallon mami, murmushi akan fuskarsa ya ce, "Ina surukar tawa ne?" Murmushi mami ta cikin kallon ƙauna wa mijin nata ta ce, "Ta shiga sallah yanzu, yarinya mai hankali baka gani ba, tubarkalla. Alhamdulillah, haka ake so ai. Ni dama tun da na ga yadda ɗan nawa ya yi kyau, ya yi ƙiba, na san surukata tana kula da shi yadda ya kamata." Shafa gemu Nur ya yi yana murmushi, a ransa ya ce, "Dan ma har yanzu ban kai ga babban birnin ba, ai da na fi haka haske ma na sani." Taɓo shi Khalifa ya ce, "Me kake murmushi daga ambaton sunan matar tamu?" Wani matsiyacin kallo ya masa ya ce, "Wace matar taku? Ba dai matata ba ko? Dan matata ta wuce ni kaɗai." Sakin baki Khalifa yana kallon sa ya ce, "Yanzu duk wannan ruwan kishin da nake hangowa a idonka na amaryar taka ce? Ka ce kuma kai bata kai matsayin da za ka so ta ba. To yanzu kuma ya na ga haka maza?" Hararsa Nura ya ce, "Ni dama na san ba don Allah ka zo ba. Zuwa kai kai munafunci kawai." Dariya Khalifa ya yi, zai yi magana idonsa ya sauka a kaina. Ina fitowa daga ɗaki kaina a ƙasa. Bin inda yake kallon Nur ya yi, sannan ya juyo ya kalli Khalifa cikin haɗe rai ya ce, "Wallahi ka kiyaye ni Khalifa. In ban da iskanci ta ya za ka zuba wa matar aure idanu?" Shi dai Khalifa bai yi magana ba, amma wallahi ya yi alƙawarin kafin ya tafi sai ya takura wa aminin nasa. Ba dai shi ne ya ce bai zai yi da ƙaramar yarinya ba, to ga shi nan ya faɗa tarkon ƙaunar yarinyar da ya raina. Tsugunnawa ne na gaida Daddy da Khalifa kafin na miƙe don zuwa ɗauko musu zoɓo. Ina fita shi ma ya miƙe. Ganin duk sun bisa da ido ne. Ba ma Khalifa da har da tagumi yana bin Nur da ido. Sai ƙiƙƙifta ido yake yana ƙoƙarin danne dariyarsa. Ganin hakan ya sa Nur faɗin, "Zan fara buɗe abincin ne, kowa ya zaɓi wanda zai ci ne." Murmushin manya Daddy da Mami suka yi kawai, ita kuwa Hafsa dariya ta yi mara sauti tana rufe fuskarta da mayafi. Dan kar Nur ya ganta. Dan kar Nur ya ganta, shigowa ne bakina ɗauke da salama, hannuna riƙe da jug ɗin zoɓon da ya yi sanyi daidai yadda ba zai takura wa mutum ba. Ajiyewa ne sannan na buɗe abincin nan kowa ya zaɓi abin da yake so. Saukowa Hafsat ta ita ma tana faɗin, "Daddy barka." Ta ce, "Daddy barka, ga tuwon semo an yi maka." Cikin fara'a ya kalle ni ya ce, "Daughter, ya aka yi kika san ina son tuwon semo?" Sunkuyar da kaina na yi ina zuba musu kunun da sai ƙamshi yake. Na ce, "Yaya ne ya ce kana son tuwon semo sosai." Murmushi Daddy ya ce, "Ai kuwa na ji daɗi sosai, kamar kun san cewa dama ina tunanin inda zan samu tuwon semo saboda da shi nake sahur. Jiya da ban yi sahur da shi ba da ƙyar na kai azumin. Allah dai ya yi albarka." Amin na faɗa a hankali. Kowa nan aka zuba masa abin da ya so. Ni da Hafsat tare na zuba mana ƙosai da yambol, sai murmushi take tana santi.
Cikin ƙasa da murya Khalifa ya ce, ka ce daɗi kawai ƙanwata take baka, shi yasa kake ta murmurewa kana ƙiba irin wannan abinci haka. Murmushi Nura yana bi na da kallo ganin duk na kasa sakewa sai cin abincin nake a hankali. Bayan mun gama ci, kowa ya kora da zoɓo, ya rage saura awara da tuwon ne ba a. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.